A cewar Gwamna Malam Umar Namadi, duniya na sane da irin kalubalen da jihar Jigawa ke fuskanta na ambaliyar ruwa a kusan kowace shekara, lamarin da ya sanya gwamnatin sake ɗaukar matakan rigakafin afkuwar lamarin, sai kuma tallafawa rayuwar waɗanda suka gamu da ƙaddarar rushewar gidaje da lalacewar gonaki da dai sauransu.
Mun sani dai cewar wannan ibtila'i wanda ya shafi ƙananan hukumomi 21 a jihar Jigawa, kusan kuma sama da mutum 50,000 wannan abu ya shafa. Mun zo ne domin mu ba da wannan tallafi domin dai a tallafa musu, a nuna an kula da su, kuma a nuna tausayawa cewar wannan abu da za a ba su domin ya taimaka musu ya fitar da su daga cikin rayuwar da suka samu kansu.
Kazalika gwamnan ya ce wannan rabon tallafi shine karo na biyu ko kuma na uku ga mutanen da suka haɗu da wannan jarabawa.
Kowanne mutum zai samu buhu ɗaya mai kilo 10 na shinkafa, mai kilo 10 na masara, da mai kilo 10 na hatsi, da kuma katan ɗin taliya guda ɗaya, sannan da kuɗi 20,000. Wannan abu dukkan mutane 15,775 da suke a sansanin 'yan gudun hijira a jihar Jigawa, kowa zai sami irin wannan tallafi. Kamar yadda na faɗa, ba ana yi ne don a biya mutane abin da ya same su ba.
Da yake jawabi tun da farko, shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Jigawa SEMA, Dr. Haruna Mairiga, ya ce tun da suka fara karɓar rahotannin afkuwar ambaliyar ruwa ba su zauna ba har zuwa yau.
Hukumar agajin gaggawa na taga cewar sun samu abin da za su ci, kuma an kai musu magani a wannan guri. To alhamdulillah, an kai abinci, an kai magani, kuma ruwan ma da ke wajen mun yi sa'a duk makarantunmu na jiha suna da rijiyoyin burtsatse, suna samun ruwa mai kyau.
Shi kuwa kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman Auwalu Ɗanladi Sankara ya gargaɗi waɗanda aka ɗora wa alhakin rabon da su tabbatar waɗanda suka cancanta ne suka amfana da wannan kaya ba tare da sun karkatar da shi ba.
Dan an yi da wanda ya siya da wanda ya siyar da shagon, to ya tabbatar cewa ya yi asara, wallahi sun matallahi.
Kayayyakin da aka kaddamar da rabon dai sun haɗa da shinkafa da masara, sai gero da taliya da kuma kuɗi naira 21,000 ga kowane mutum guda. Ƙididdiga dai ta nuna ambaliyar ruwa a wannan damuna ta shafi magidanta sama da 50,000 a jihar Jigawa, inda daga cikin wancan adadi 15,775 har yanzu suna rayuwa ne a sansanin gudun hijira da gwamnatin ta tanadar. Sai kuma lalacewar gonaki sama da kadada 11,000 da kuma rasa ran mutane sama da 30. Muhammad Aminu Umar Shuwaju, Freedom Radio.